Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Asiya fa a buƙace take, tana so ta yi ma Alhaji jan aji, amma ta ƙosa ta ji kaciya a tsakiyar cinyoyin nata. Haƙurinta ya ƙare, ta kasa jurewa, babu zancen jan aji. Ta ce shi kenan, a hankali, ko Alhaji ka san ni sabuwa ce? Alhaji ya tashi cire babbar riga, jefar da hula gefe. Sai ga kai kamar kwanjima, rankwale-rankwale da shi, babu gashi ko ɗaya. Nan fa Alhaji ya jawo Asiya jikinsa. Kamshin turaren nan nata mai daɗi ya buge sa a hanci, ya ji daɗin hakan nan, ya kai hannunsa kan fuskarta mai taushi da ɗan taɓawa. Nan fa jikin salon sarrafa mace Alhaji ya tuɓe ma Asiya kayan, sai ga ta kwance a gabansa a katoton gado kamar wani mai amarya. Alhaji ya ɗora idonsa kan nonon nata, sai ga su manya manya-manya da shi, ya tsini ya miƙe sosai. Ya kai hannu ya damƙe su, yana ɗan wani matsawa cikin tafin hannunsa. Asiya ta ji daɗin haka, ta ja numfashi tare da gansar ƙirjin yadda zai ƙara taɓa nono da kyau. Shi kuwa ya ɗora ɗayan hannunsa kan ɗayan nono yana ɗan masa su a sirri. Alhaji ya ja numfashi ya ce, "Wayyo daɗi Asiya." Rabon da Alhaji ya taɓa nono mai taushi da daɗin wannan tun Hajiya na budurwa. Kusa shekara 40 kenan da suka wuce. Nan da nan sai ya ji wandon nashi ya fara jiƙewa jagab.